Abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin sabon littafin mai suna Rainon Soja. Kar a manta a taimaka a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Farkon labari. Wata mota ce ke gudu a tsakiyar kwalta inda babu gida gaba da baya sai falfalan dajin Allah. Mota ce irin ta haya wanda yake ɗauke da mutane sun kai 10 zuwa 12. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci matafiya ne wanda suka fito daga cikin garin Zaria za su iso garin Abuja. Kowa hankalinsa yana a kan hanya banda mace ɗaya wacce tun da suka shigo motar idanunta ke tsiyayar da ƙwalla daga saman jikinta, kuma yarinya ce wacce a shekaru ba za ta wuce 1 da zuwa 1.5 a duniya ba. Tausayin yarinyar nata take ji yana ratsa ta, haka zuciyarta na kuka mata. Juyawa ta yi tana kallon mai gidan nata wanda shi ma jimami ne da kuma tsoro fal a zuciyarsa. Hajara, kina ganin idan muka je muka koma a halin yanzu 'yan uwanki za su amshe mu? Za su amince da auren namu a yanzu kuwa? Hajara, ko za mu koma ne? Ɗaga masa hannu ta yi tana saurin riƙo hannun shi kamin cike da raunaniyar murya ta fara cewa, a'a Salihu, kar ka ƙara furta haka. Yanda muka ƙudurci komawa dangina don kawo Zahra dangina don ta ga iyayenta da ƙanne a yau, babu abin da zai fasu daga yin haka, sai kuma idan ƙaddara ta gifta. Ka janye tsoro, ka manta da komai, na san su ma a yanzu sun manta kuma kowa zai yafe mun insha Allah. Fatanmu a yanzu shine Allah ya sauke mu lafiya. Sauke ajiyar zuciya Salihu ya yi yana kana ya kai hannun shi yana ɗaukar ƙaramar yarinyar tasu yana ɗaura ta bisa jikinsa. Ƙur ya yi mata da idanu kamin ya ce, wai haihuwarki ce aka ce min ba alheri a rayuwata Zahra. Ni na san Allah shine mai yin komai, shine wanda ya san ƙaddara ba ɗan adam ba. Ko ina raye ko ina a mace, ina roƙon Allah ya kare mun ke da kariyarsa. Shiru Hajara ta yi tana kallon uba da ‘yar wanda yake ji kamar ya haɗa ta da jikin shi ya zama na babu wani abu cutar da zai iso gare ta. Murmushi take bin su da shi kamin ta juya tana kallon dajin da suke. Kamar wanda aka ɗago motan suka ji ta yi sama, tayar gabanta yana fita fit. Ji kake kwaltan da tayar suna fidda wani irin ƙugi ƙuuu. Nan take motan ta ɗaga tare da fito kif kaman wanda aka darkake su. A daidai kuma wannan sa'ilin da babu gida ba gaba babu a gida a baya sai falfalin dajin Allah. Yanda motan ta yi kwasa-kwasa, jini na malala a tsakiyar titin, ga hayaƙi da ke tashi tamkar an kunna musu fetur da ashana. Wurin ya yi baƙi ƙirin, kai daga ni ka san babu mutum ɗaya daga cikin motar nan da ya saura, sai dai mu ce Allah ya ji ƙansu kuma ya gafarta masu. Yaran sojoji ne birjik a ƙame, rana na dukan tsakiyar kansu, amma yanda wurin ya yi shiru da yanda suke a ƙyame tamkar wanda ruwa ya ci ya cinye su. Mutumin da ke daga nesa ba zai taɓa kawowa da akwai mutum ko ɗaya a wurin ba, bare kuma sojoji da sun haura 100 duka a layi. Kasancewar su ND1 ya sa duka yawancinsu yara ne matasa wanda daga sakandare ne suka shigo. Duk girman yaron da ke wannan wuri babu guda ɗaya da ya haura 18, duka ƙasa da haka ne, sai kuma 18 ɗin, ciki har da masu 15 years. 'Ya'yan manya kenan masu faɗa aji a ƙasa, su ne suke kawo yaransu tun da yarinta. Cike da wani irin ƙaraji tamkar zai tashi wurin da yaƙi, muryar Major ɗinsu ya katse su yana faɗin, "Hand salute!" Daram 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 kake ji ta ko'ina.
Su duka ya sauya suna juyawa ga Major ɗin a lokaci guda suna ɗaga yatsunsu tare da ƙamewa da ƙafafunsu. Bin su da kallo yayi, dukansu sanye suke cikin T-shirt na sojoji, sai wandonsu mai ratsin Tambarin su na sojoji. Idanun Major Jibril ne ya sauka akan wani kyakkyawan yaro da ke daga can tsakiyar layi. Su duka a ƙame suke, amma shi a wannan lokacin wayar hannunsa yake latsawa cike da kula. Murya ƙasa-ƙasa yake furta, "Mami, hello." Wani irin tsawa Major Jibril ya daka masa wanda sai da hantar cikin duka yaran ya kaɗa yana ba da aman ƙululu. Mamaki ne ya kama su ganin yadda Aliyu Haidar bai girgiza ko ya saki wayar tasa ta yi ƙasa ba, sai ma ƙara manna ta da ya yi da kunnensa yana furta, "Mami, I am in trouble, Major Jibril yana mun magana, bye bye." Kamin ya jira jin me za ta furta ya datse kiran da sauri yana mai da wayar cikin aljihunsa. Cike da shouting da ɗaga murya irin na sojoji Major ya furta, "Who are you?" Kamin ya rufe baki cike da ƙwarin gwiwa tare da gwiwa irin na Aliyu ya furta, "Ali Haidar." Yana furta zancen tare da ƙamewa kamar yadda suka saba yi don respect. Kallon shi Major Jibril ya yi kana ya bashi umarni ya fito wajen layi. Cike da kuzari da sauri ya fito yana gyara tsayuwarsa. Kallo ɗaya Major ya yi masa ya ga tsayayyen namiji ne a gabansa, tun kan ya girma a yanzu ma za ka fahimci haka. Ƙwayar idonsa ya kalla, ganin rashin tsoronsa ya sa shi furta, "Waye soja a tare da kai?" "Sorry sir," ya furta yana ƙame ma Major ɗin. Tambayar ya ƙara nanata masa karo na biyu, wato a danginsa waye soja, wanda a wannan karon kai tsaye Ali Haidar ya basa amsa da "My dad." Ya furta da ƙarfi yana ƙara ƙame Major Jibril. "Meye sunan mahaifinka?" "General Sale Yalwa." Girgiza kai Major Jibril ya yi tamkar General ne a gabansa, don ya san waye General Yalwa. Babban su ne, shine ya ba su horo a lokacin tasowarsu. Kallon Aliyu Haidar ya yi kana ya ci gaba da cewa. Kallon Aliyu Haidar ya yi kana ya ci gaba da cewa, "Ya ake yin hand salute?" "Okay sir," ya furta yana sara masa tare da haɗa ƙafafunsa. Kallon sauran sojojin abokansa ya yi shigowan yanzu ND1, kana cike da arrogant voice ɗinsa ya fara cewa, "Hand salute, you raise the right hand smartly in the most direct manner, a kuma lokaci guda extending and joining the fingers. Keep the palm flat and facing the body." Yana magana tare da nuna masu yanda ya kamata su yi, don haka Majon ya sanar da su a jiya. Komai daidai ya faɗa, wannan ya sa Major kallonsa yana basa horo da ya fi can rana ya fara tsallen kwaɗo, shine punishment ɗinsa na yau. Gobe ba zai ƙara kuskuren da ya yi a irin na yau ba. Ficewa Ali Haidar ya yi yana nufar inda Major ya ce ya yi tsallen kwaɗo. Ɗan waigawa na ga yayi yana kallon wani direction yana murmushi. Ganin na yi wani matashin yaro wanda ba zai haura 17 ba yana kallon Ali, idanun shi sun yi ja na damuwa, ga gumin da ke karyo masa, damuwa duka sun bayyana ƙarara a fuskar shi. Haɗa ido suka yi da ƙanin nasa yana jifansa da harara tare da cewa a zuciyarsa, yaushe Haidar zai daina rashin ji ne? Yau sai ya sani, bari ya gama mu koma. Murmushi Aliyu Haidar ya yi yana furta, "To menene na damuwa Yaya Khalil? Ba fa wuya ne da shi ba, yanzu zan yi na gama." Tsallen kwaɗo ya fara yi, su kuma sauran sojojin suna fara fareti. Fiye da awa ɗaya yake aikin tsallen kwaɗon amma babu alamar gajiya a tare da shi, don shi jinsa yake kamar training ɗin da suka saba yi ne a gida yake yin sa a yanzu. Ni ko na ce yo ba dole ba, mahaifinsu soja, mahaifiyarsu babbar 'yar sanda ce wanda a yanzu take da matsayin mataimakiyar Commissioner of Police, Hajiya Nafisa Yalwa kenan. Ƙaramar ƙanwarsu kuma Jidda ita ce take makarantar yara na karatun architecture. Sauran labari mu ji shi a gaba insha Allahu. Ali, are you not tired? Baka gaji ba Haidar?
Muryar Arif ya katse shi, wanda yake fareti daidai inda Aliyu Haidar yake, cike da haɗa gira tamkar wani bad boss, ya ce, "Na riga da na saba da kowane horo na soja tun kamin na zo ɗin. Dan wannan tsallen kwaɗon ba zai gajiyar da ni ba." Da kyau, muryar Major Jibril ya katse su, wanda ba su san yana tsaye ta bayansu ba. Tabbas wannan yaron yana da jan rai da zuciya kangararriya. Haka ake son soja ya kasance, Major ya yi magana a zuciyarsa yana juyawa tare da kallon manyan sojojin da ke bayansa. Ina so ku bi mun bayan Ali Haidar Yalwa ya yi gudu tun daga nan Kaduna Jaji har zuwa Zaria ya dawo a ƙasa, ba tsayawa ko hutawa yanzu. Okay sir, suka yi magana cike da amsa kuwa. Juyawa Ali Haidar ya yi yana kai hannunsa tare da miƙa yana miƙewa tsaye. Da sauri ya furta, "Major, idan ba damuwa zan iya ɗaukar helmet da ammo, idan ba damuwa da ruwa ma." Wani irin kallo duka suka bi shi da shi, yayin da Major Jibril cikin tsawa ya ce, "Kai ba yaƙi aka ce za ka tafi ba. You are under punishment now. Shi ne har kake tambayar helmet da ammo? Rigar kariya harbi me zai maka? Ruwa kuma ba za ka sha shi ba har ku je ku dawo." So masu saurare na, ina tunanin zan dakata a littafin mu a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba. Gar a manta a danna mini subscribe, a kuma danna mini like don jin daɗin kawo muku ci gaban labarin ko kuma sabbin littattafai idan an samu. Taku har kullum abokiyar labari.